To fa, a karon farko Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya tsokaci akan kisan gillar da aka yi wa masu maulidi a garin Kaduna, inda ya fito ya yi kace-kace da shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda a yanzu haka wannan bidiyon nasa ya yi matuƙar yamutsa hazo, kamar yadda a yanzu haka mabiyansa sun yi matuƙar jin daɗin wannan bidiyon da ya fito ya yi, domin kuwa ya bayyana gaskiya a zahirin duka abin da yake faruwa a Arewa. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. To fa, a karon farko Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu akan harin da aka kai wa masu maulidi a Kaduna, kamar yadda ya bayyana cewa shi baya ganin wani kuskure, ana sane aka aikata abin nan, kuma ya fito ya bayyana gaskiya akan abin da yake faruwa a Arewa. Haka zalika ya yi wasu maganganu waɗanda ya kamata ka saurara ka ji akan shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga bidiyon ka kalla.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Yanzu dai duk wanda ya zaɓi mutumin nan da wanda ya tada jijiyar wuya akan sai an zaɓe shi, ko dai suna da na sani na zaɓar, ko kuma a sun ma cire rai ba zai abin arziki ba. Wannan akwai wannan. Wani abin takaici da yake ba ni takaici, kullum matsala dai in za a samu mistake a Arewa za a same shi. Sannan idan mun yi magana ta abu biyu ne zai faru. Shugaban ƙasa ya fito ya ce za a hukunta, shi kenan. Na biyu, 'yan majalisa su tashi a majalisa, kaji suna ta "Honorable colleagues", menene, Mr. Speaker, shi kenan, si bayanai, si bayanai, si bayanai na kwana ɗaya biyu ya ƙare, ba abin da zai biyo ba. An gama, kowanne biyu ya zo kan gadajen wanda aka kwantar kawai ya ta yawo, wai ya zo duba su. Haba jama'a, wannan mutumin an ƙwace fa, an ƙwace a hularsa fa, an ƙwace, kun gani ba? Kuma kun san an za a tasha takwas a tsaye take, takwas a tsaye take, amma ankwa ana kwantar da takwas ta zama mai ankwa, amma matse haka yake so a zauna a wahale. Amma ai kun sani, duk kun ji labarin abin da ya Legas kuka yi. To idan tsautsayi ne, Allah kare gaba, in ba tsautsayi ba ne kuma, Ubangiji ya yi mana maganin abu. Muna dai ta ƙara miƙa wa Allah, ba ma gajiya, ba ma gajiya. Rana dubu ce ta ɓarawo, ɗaya ta mai kajak. In Allah da Allah zai kawo mana sauƙi. Wanda aka yi wa wannan abun da iyalansu, Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka mutu, waɗanda kuma suka yi rauni Allah ba su lafiya. Allah ba ku haƙuri da juriya. Allah fitar muku da haƙƙinku akan waɗanda suka yi wannan. Yanzu da jiragen nan duka, ni gani nake kamar so ake yi mutane su bar ƙauyuka, su bar daji, a zo a ta haƙar abin da ake so ko a ta abin da ake so, ko kuma a'a, ana yin hakan ne saboda ba a so dai a yaƙi 'yan ta'addan. In an magana a ce ana gudun kar a je a kuskure, ko kuma a'a, so ake a rage ma Allah masani.
Ragi ne ba za mu ragu ba. Nawa za ka kashe a kullum? Nawa ake haifa a kullum? Ai iyayenmu sun yi dabara wallahi da suka haife mu da yawa. Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya ji kansu, mu ma Allah ya kyauta namu zuwa. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ga yadda bidiyon ya kasance. Haka zalika ka ji yadda Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi magana a kan kisan gillar da aka yi wa 'yan maulidi a Kaduna. Haka zalika ya yi tsokaci a kan shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda yanzu haka mutane da yawa su ma sun fito suna tsokaci a kan maganar. Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa sun fito sun bayyana cewa Sarkin Waƙa gaskiya ya fito ya faɗa, domin kuwa bai ɓoye gaskiya ba. Haka ake so ka fito ka bayyana gaskiya akan abin da yake faruwa. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suka ji daɗin bidiyon Naziru Sarkin Waƙar, duba da irin yadda ya fito ya bayyana gaskiya ba tare da ya ji tsoro ba. Haka zalika ya bayyana dukkan abin da yake faruwa a arewa. A yanzu haka mai sauraro, kai ma ka san cewa mafiya akasarin malamai su ma sun fito sun ji babu daɗi akan kisan da aka yi wa waɗannan 'yan maulidin. Haka zalika kuma sun bayyana cewa ya kamata gwamnati ta fito ta tofa albarkacin bakinta kuma ta kai musu agaji akan wannan abin da aka yi musu, domin ba a kyauta musu ba. Kamar yadda a yanzu haka kai ma mai sauraro a yanzu haka na san cewa baka ji daɗin wannan kisan da aka yi wa waɗannan masu maulidin ba, duba da irin yadda suke zaune babu, ba su ji ba ba su gani ba, aka kawo musu harin bom. To mai sauraro, muna fatan Allah ya ji kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Amin summa amin. Mu dai mai sauraro, a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.